Gaskiya 'yan wasan Arewa, gwani bai karewa Arewa.
Allah.
Gwani ba zai kare Arewa ba.
Kana supporting kamar suwa da suwa, duk da dai kuke da sarki?
Su Dan shagon baban gida marigayi ina su su dan alin ba ta dan alin Arewa, su bagon 'yan sanda, su bagon Audu Argungu, su Jamsina, dai Arewa gaba ɗaya kowa gwani ba zai kare Arewa ba.
Ya kake ganin damben Arewa, za su kai labari ko a fafatawar da ake a fagen damben Afirka?
Yaushe. Kwarai kuwa, Arewa gwani ba zai kare ba. Sarki Horo ya riga ya faɗa, gwani ba zai kare Arewa ba, kuma haka take, gwani ba zai kare Arewa ba.
To wani sako kake da shi wa Guramaɗa da Kudawa?
To abin da nake fata, Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya, kuma Allah ya ƙara kiyaye, Allah haɗa kawunansu.
Amma dai ku ne da nasara.
Da mu ne da nasara insha Allah.
Me yasa kake ganin ku ne da nasara?
To gaskiya Arewa wani ko ya kwanta kai ba zai kwanta ba gaba ɗaya. Duk muna da yara ga sanar ta taso gaba ɗaya, ko yanzu na akwai yara wanda suka taso.
Allah ya bada nasara.
Amin.
Ni dai dan wasa ne, amma ba zan bari mu ci kunya ba saboda yan kallon sun riga sun fita.
Amma kana ji yadda Arewatawa suna maganan cewa suke da ƙarfi, suke da komai a
A ba zancen banza ne, ai dama a kudu yake gwani. Su sun taba sarki ne. Mu da muke da Jafaru wanda ya mutu da sarautar sa, har yanzu babu kawai shi.
To kana ganin tasirin da Arewatawa ke yi a kan ku ba?
A'a, suna dai tasiri akan gurma da mu kuma general ne. Mu da muke dukan hagu da dama, ai mun fi ƙarfin su.
Amma kwanan nan Autan Mamman ya ce kowa a kudu kowa ya faɗi.
A banda kowa wake. Duk ka ji mutum ya ce kowa, to dama dan tashe ne, baki ne kawai. Dama ƙarya ta dan tashe ba wanda baya yi. Amma a ce kowa ya faɗi, ai ina shi.
Kana nufin kana da ja kowa ya faɗi?
A da dama ga wanda suke kwame shi dogon ya in ya buge sai an buge shi, kamar Abba yana buge Abba, Abba yana buge shi, ba zai ce ba kowa ba. Ai wanda zai ce ba kowa kamar wanda ba a taba bugewa ba. Ni kaina nan lokacin ina dambe akwai wanda ya shekara 7 bai faɗi ba, na zo na buge shi. To wannan zai iya cewa kowa ya faɗi, amma ba wai kamar wanda kwana 20 30 ka faɗi ka ce ba kowa ba, ai ba zai yi ba.
Harkar dambe shawa ta bani tun gida har Allah ya sa ni samu mai gida ya fara hidda ni, ya fara hidda ni a dambe har ni kai wuri haka yanzu.
To kai dan wani ɓangare ne?
Ni Gurma da ne.
To me za ka ce game da yanayin wasan 'yan wasan Aretawa?
Ba kowa.
Jamusawa da Kudawa sun ce ku Guramaɗa ba za ku iya kai labari ba a gare.
A'a, mu yanzu ba mu da haushin kowa, har kudu amma da ba mu da haushin kowa.
An ƙwace sarki a wajen ku, me za ka ce game da haka?
Wannan Allah ne, ɗaukaka ce daga Allah. Kowa Allah ya basa zai yi ansarta. Mu ma wata shekara in dai in Allah ya yarda, in Allah ya yarda a wata dawo gidan sarauta jini ce, ko ba haka ba? Da yadda Allah sai ta dawo gida, da yadda Ubangiji, da yadda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To ya kake ganin 'yan wasan Arewatawa da Kudawa?
Waɗannan mu gaskiya sai dai mu ce Allah ya ƙara buɗa mana, Allah ya ƙara kuma.
To a kwanakin nan kuma ya kasance cewa yawanci Guramaɗa na jan baya. Me ke faruwa a Guramaɗa?
A Gurmaɗa mu yanzu ai to ka san duk wanda aka yi ma haihuwa ana mai mutuwa a haka ci.
Kun mutu kenan yanzu, Guramaɗa ta mace?
A'a, akwai saura har yanzu, har yanzu akwai energy, dan ko yanzu duk wanda in dai.
An ƙwace sarki a wajen ku, kana cewa akwai energy, kuma 'yan wasan ku na jan baya, ba sa son fitowa wasa.
A'a, suna fitowa nan dai babu su.
To wani sako kake da shi wa masoya Guramaɗa?
Ina musu fatan alheri, Allah ya sa su gama lafiya, Allah ya buɗa musu kasuwa mai albarka.